Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. A kun san bayanin da zan muku na yau wani magana ne ita ma mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duka mata ku tsaya ku saurare ni, ku bani attention ɗinku. Maza fa ban ce ku saurara ba, amma dai magana gaskiya ba ta ku bace, magana ce ta mata. Mata ya kamata ku saurari wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci wanda na tabbatar cewa in Allah ya so yadda za mu karu, za kuma ku karu da abin da zan gaya muku. Akwai wata malama a jami'a, sai ta fito da wata ɗaliba, an ce ina magana da sauri, bari rage. Sai ta fito da wata ɗaliba, sai ta bata a chalk, sai ta ce ta rubuta mata sunan mutum shida wanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarta. Ɗaliban nan sai ta ce to, sai ta karɓa, sai ta rubuta sunan mahaifinta, sai ta rubuta sunan mijinta, sai ta rubuta sunan mahaifiyarta, sai ta rubuta sunan ƙanwarta, ta rubuta sunan yayanta, sai ta rubuta sunan ɗanta. Kun ga ta rubuta sunan mutum shida kenan. Sai malaman nan ta kalle ta, ta ce, "Kin tabbatar cewa waɗannan mutum shida suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarki?" Ta ce, "Na tabbata." "Kin tabbatar cewa waɗannan mutanen sun baki gagarumar gudunmawa a rayuwarki?" Ta ce, "Na tabbata." Sai ta kalli 'yan aji, sai ta ce, "Kun yarda da haka?" Sai suka ce, "Eh, mun yarda." Sai ta ce, "To shikenan." Sai ta ƙara bata abun kuma goge rubutu, sai ta ce mata ta goge sunan mutane biyu daga cikin waɗannan mutum shidan waɗanda muhimmancin su bai kai sauran ba. Ta goge sunan mutanen da muhimmancin su irin dai ba shi da ƙarfi kamar waɗannan. A cikin mutum shida nan, mutum nan ana so ta goge mutum biyu. Kun dai fahimci, na san me nake faɗa. Yauwa, da aka bata abin goge rubutu, da ta karɓa, sai ta shiru, ta rasa ta ina za ta fara. Sai ta goge yayanta, sai ta goge kanwarta. Sai malaman nan sai ta ce, "Wa'annan suwa kika goge?" Sai ta ce, "Wana na goge da kanwata." Sai ta ce, "Me alaka ki da su?" Sai ta ce, "Wannan wana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, shi na goge. Wannan kuma kanwata ce, ni na sha nono na bata, ita na goge." Sai ta ce, "A'a, to amma ƴan uwanki ne kuma jininki ne, me yasa kika zaɓi zaki iya goge su a cikin rayuwarki?" Sai ta ce, "Eh to, ina da dalili na yin haka." To yanzu dai sai ta ce, "To shikenan." Sai malama ta ce, "To shikenan." Sai ta ƙara kallon yan aji, sai ta ce, "Kun gamsu da abin da ta faɗa?" Sai suka ce, "To, ba mu sani ba, ba mu san me dalilin ta na yin haka ba." Shikenan, sai malaman nan sai ta ƙara bata a dasta, abin goge sunaye. Sai ta ce ta ƙara goge sunan mutum biyu su ma a cikin wa'annan sauran mutum hudun. Karfa kuma ta wa'anda suka rage: mahaifinta, mahaifiyarta, mijinta da ɗanta. Shikenan, sai malaman nan sai ta ce ta goge sunan mutum biyu wa'anda ba su kai wa'anda za ta iya rayuwa ba tare da su ba. Kaka kara kaka, ta tsaya ta yi shiru, tana ta tunanin ta ina za ta fara. Yanzu dai kun san me zan gaya muku?
To jama'a, assalamu alaikum, mun sake dawowa a karo na biyu domin ci gaba da baku wannan kissa. So shikenan, sai malaman nan sai wannan ɗaliba sai ta kalli allo, ta kalli malama, ta ce, ta yi shiru kawai, sai ta fara hawaye kawai. Sai kawai yan aji kawai suka ga ta fara kwalla. Hankalin kowa ya tashi, me yasa take kwalla bayan an ce ta ƙara goge mutum biyu? To mutum biyu nan, kar ku manta wane ne: mahaifinta, mahaifiyarta, mijinta da ɗanta. Tana wannan zubar da hawayen, kawai ta karɓi wannan abun goge rubutun, kawai sai ta goge sunan mahaifinta, sai ta goge sunan ɗanta. Sai malaman nan ta kalle ta cikin mamaki, sai ta ce, "A'a, wannan fa mahaifinki kika goge da ɗanki, ko ba su ba ne?" Sai ta ce, "Gaskiya ne." Sai ta ce, "Me yasa kika goge mahaifinki? Mahaifinki fa kake mata." Ta gaya mata mahimmancin mahaifi a gurin kowane ɗa. Ta kuma gaya mata wannan fa ɗanki ne, ke kika haife shi. Ta gaya mata mahimmancin ɗa da irin soyayyar ɗa da uwa. "Kuma kika goge ɗanki?" Ta ce, "Eh." Ta ƙara kallon yan aji, ta ce, "To yanzu." Yan aji suka ɗau sowa kaza. Ta ce, "Ku tsaya ku saurara, bari dai kawai ma in ka ƙarshen wannan abin." Sai ta ƙara bata abin goge rubutu, sai ta ce mata, "Ƙara goge min mutum ɗaya daga cikin wannan mutum biyu." Ta ci gaba da zubar da hawaye saboda tashin hankalin da ta shiga. Ta ga babu fa wanda ya rage daga mahaifiyarta da ta haife ta. Ita ma kuma uwa ce, ta san menene uwa a gurin ɗansa, ta san kuma yadda 'ya'ya suke a gurin iyayensu. Sai kuma mijinta wanda shine ya aure ta. Kawai sai ta goge mahaifiyarta. Hankalin kowa ya tashi a aji, "Kai, kina da hankali ki goge mahaifiyarki? Kaza da kaza da kaza da kaza." Malaman nan sai ta ce, "A'a, a'a, ku tsaya. Me yasa wannan, wa kika goge?" Sai ta ce, "Mahaifiyata ce wacce ta haife ni." "Wa kika bari?" Sai ta ce, "Mijina." Sai ta ce, "Ke ku me yasa kika zaɓi mijinki akan ƴan uwanki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, akan ɗanki da kika haifa a cikinki, akan mahaifanki da suka kaki duniya?" Ta ce mata, "Malama, abin da yasa na zaɓi mijina, lokacin da na girma na fara wayo na fara tasawa, kullum mahaifiyata addu'a take min, Allah ya bani miji na gari, in tafi gidan mijina, na isa aure, in tafi gidan mijina. Kullum mahaifina in gida na zo, daga ya gana kusan magariba zai fara ce min, 'Tashi ki tafi gidanki, ke tafi gidanki, darajar mace ɗakin mijinta.' Ta ce sai na gane cewar ashe dai ba wata mace, duk wata mace ba ta da wani gata sai na mijinta.
Sai kuma na ga wa'annan 'yan uwana kuma abin da yasa na goge su. Yar uwata da ta yi aure, kullum tana gidan mijinta, kullum hankalinta kan mijinta da 'ya'yanta. In gida ta zo, muna cikin gida, daga yamma ta yi sai ta ce, "Kai, barin tashi in tafi gida, zan je in sallami mai gida." To kenan mai gida ya fi yar uwa, shi yasa na goge ta. Shi kuma dan uwana, shi ma koyaushe yana fara girma ya tasa, kawai sai ya yi aure ya tafi gidansa tare da iyalansa. Sai na san cewa lallai ni ma ɗana wata ran in ya girma zai tafi gidansa tare da matarsa, ba wanda zai rage tare da ni sai mijin nan nawa. Duk tsufana, duk lalacewa ta, duk halin da nake ciki, mijina. In kika samu miji na gari, kin gama, yar uwa. Allah Ubangiji ya bamu mazaje na gari masu amana. Saboda haka babu wanda ya kamata mace ta riƙe da mutunci irin mijinta. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Marasa da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan lafiya. Wata ce ta ce min wai kullum sau da yawa in zaki bidiyo sai naga kina ta gyara ɗaurin ɗan kwali. Kun san ni shine abin da ban iya ba kenan, ɗaurin ɗan kwali. So shi yasa duk sanda ne mai kyau sai in daɗe ina da kasa kunce shi. So barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. Kun san me? A wata shawara nake so da Allah ku taya ni bayarwa a comment section, da Allah ko ya taimaka ya bada gudunmawarsa. Akwai wata ƙawata, so gaskiya na daɗe ban ganta ba shekaru da yawa, tun muna primary school, muna primary 4, mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. To dama ba 'yan Kano bane, 'yan Niger ne, 'yan Bida ne, sai suka koma Bida da zama. To kawai to tun lokacin gaskiya sai ba contact, ba a wata alaka, ban ƙara jin ɗuriyar ta ba. To a TikTok ɗin nan katsam sai na tsince ta. Kawai sai na ji ana ta min magana, duk sanda na posting sai amin wasu maganganu irin ko amin wani irin maganganu da irin na ƙuruciya. Na take cewa kawai wannan mai min wannan comment ɗin duk yanda aka yi ta sani. Na shiga page ɗinta na kasa gane hotonta, sai kawai ne following ɗinta back da riga tana following ɗina, sai na mata magana a DM. Sai ta ce min, "Ai wance ce, ina ta so in magana da kina rasa yanda zan yi, kaza kaza." So in fact dai muka exchange number. Daga ƙarshe dai muka magana, muka na kira ta kai, ta turo mu number ta, na kira ta a waya, sai muka fara magana. Na ce, "Wance, ya yara?" Saboda gaskiya a lokacin ma ta girme ta bani wurin shekara 4, dan a lokacin ma ita ma gidansu ba a sa su makaranta da wuri ba. Sai na ce, "Ya yara?" Sai ta ce min, "Ai in gaya miki Rukayya, har yanzu ban taba aure ba." Na ce, "Baki taba aure ba?" Ta ce min wallahi bata taba aure ba. Na ce, "To aiki kike?" Ta ce ai daga lokacin da suka bar Kano, daga wannan aji hudun firamaren, bata ƙara ci gaba da makaranta ba. Ba makaranta ba aure. Jama'a, wani irin family muke tare da su? Wani irin dangi muke tare da su? Tun daga wannan lokacin, ku bar dai wannan magana, zumunci yayi karanci, amma dai ya kamata mu dinga ba da hankali akan maganar makarantar yara. Dan babanta ya mutu shikenan kuma sai makaranta ta gagare ta, jama'a. To yanzu dai ni shawarar da nake so ku bani shine, dan Allah, wani gudunmawa kuka ga ya kamata a ba wannan baiwar Allah a yanzu? Na ɗaya dai ba ta karatu ba, saboda primary school aji huɗu ba za a sashi a lissafin ta yi karatu ba a wannan zamanin. Na biyu, ba ta taba aure ba har yanzu, kuma ta gaya min cewa mahaifiyarta ta mata rasu. So akwai dai yanayin abubuwa da yawa na rayuwa da take ciki. Kira kuma yanzu da zan yi yanzu dai, tana ce min wai an za ta yi aure wai kafin azumi, wai ta samu wani. Na ce, "Waye?" Ta ce kawai dai wani ne, gara ma ko waye ka aura. Na ce mata ba maganan ko waye, yanda kike jinkirin na kuma bai kamata ki auri ko waye ba. So kira na ni yanzu da zan yi da farko dai tukuna ga waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba, da zawarawa ko 'yan mata, kar ku yi rushing a rayuwa. Kar a matsa a ce wai ko ma waye zan aura saboda na daɗe ban yi aure ba, ko ana ta cewa ban yi aure ba. Ba haka bane. Ku yi addu'a, shi jinkiri alkhairi ne, Allah zai maka abu mai kyau. Kuma da Allah ku ban shawara, wani gudunmawa ya kamata a ba wannan baiwar Allah? Na gode.